Assalamu alaikum. Sunana Salihu Lukman. Ina so in muku ɗan takaitattun bayani ne akan irin abincin da mai ciwon siga wato diabetes ya kamata ya ci da kuma wanda bai kamata ya ci ba kwata-kwata. Na kasance na yi fama da wannan ciwo har tsawon wata 15 tsakanin 2015 da 2016, inda na sha magani har allurar insulin sai da na yi. Amma cikin ikon Allah da taimakonsa ya kasance na daina shan maganin, na daina alluran, kuma tun 2016 har war haka bana shan maganin ba alluran, kuma sukarin jini na duk in an gwada yana nan lafiya lau. To a dalilin haka ne nake so na sharing da sauran mutane waɗanda kila suke da wannan cuta, ya kasance su gane cewa su ma za su iya yin haka. Za su iya daina shan magani tun ba idan ya kasance type 2 diabetes ba ne. To wannan hanya ba wani magani ba ne, ba wani haɗe-haɗe ba ne da mutum zai sha. A'a, kawai kiyayewa ne mutum zai yi da abincin da yake ci. Ya kasance duk abincin da zai ci sai ya kasance wanda ya dace ne da mai ciwon sukari ya ci. In har mutum zai iya kiyaye wannan, to babu yanda za a yi sigan mutum, sukarin jinin mutum ya dinga tashi. To sabili da haka zan bi in ɗauki ɗaya bayan ɗaya abinciccuwan da suka fi yawaita a wajenmu, ina bayani akan wanne ya dace, wanne ne bai dace ba da kuma yanda za a yi. A wannan karo na farko, wato episode 1 ko kuma kashi na farko, za mu ɗauki shinkafa ne. Za mu ɗauki shinkafa ne, wato kamar farin shinkafa ko kuma shinkafan da ake dafa duka, wato parboiled rice. To wannan kuwa ya faru ne saboda yanda ya kasance shinkafa yana ɗaya daga cikin abincin da aka fi amfani da shi a wajajenmu. To shi shinkafa akwai fara, akwai kuma na yin dafaduka. To duk waɗannan da fara da na yin dafaduka ba su dace ga mai ciwon sukari ya ci su ba. Saboda suna tattare da siga, wato carbohydrate da zai iya ɗaga ma mutum sukarin jinin mai ciwon sukari. Amma kuma akwai nau'in shinkafa wanda ake kira brown rice. Shi ma shinkafa ne, amma kuma ya kasance shi wanda ba a cire mai sinadaran da suke ƙara lafiya ba kamar shi farin shinkafa. Saboda duk shinkafa dama idan an noma ta akan cire ɓuntun. To shi wannan ɓuntun shine ake kira husk ko kuma hull. To daga nan shi brown rice a nan ta tsaya. Amma shi kuwa farin shinkafa za a ci gaba da gyara shi, a yi polishing ɗin shi, a cire abin da ake kira bran, a cire abin da ake kira germ. So duk waɗannan abin da ake kira da bran da germ ɗin suna tattare da sinadarai na ƙara lafiyan jiki, wato abin da ke su nutrients, su fiber duka. So idan aka ciccire su shine ake samun farin shinkafa, wanda daga nan idan za a maida ta tawara sai kuma a guma ta. To da farin shinkafa da gumamma, wato parboiled rice, duka ya kasance sigan da suke tattare da shi yana da yawa sosai. Idan mai ciwon sukari ya ci su ko ya lizimci cin su, za su iya mai illa sosai. Wanda ya fi dacewa ga mai ciwon sukari shine shi brown rice ɗin nan, wanda kuma ana samun shi brown rice ɗin a nan wajajenmu. Duk da shike dai za a ga cewa ta fi tsada, amma kuma ta fi lafiya. Ta fi shi shinkafan wara da kuma farin shinkafa, wato shinkafan tuwo kenan. Duk da shike akwai kuma wasu da suke siyarwa da wani basmati white rice, haka ake cewa suitable for diabetics. To gaskiya wannan ita ma farin shinkafa ne. Ba ta da bambanci da farin shinkafa ko shinkafan wara. Saboda haka asalin shinkafa wanda ya dace ga masu ciwon sukari su ci shine brown rice. Wanda kuma akwai ta, ana samun ta, sai dai za ta ɗan fi tsada ne. Duk da shike shi ma brown rice ɗin kuma akwai wani sinadari da ake kira arsenic, wanda wani sinadari ne, wato element, wanda ake samun shi ko a ruwa ko a ƙasa ko a to.
Brown rice tana zuwa da arsenic. Shi kuma arsenic yana illa ga lafiya, yakan kawo cancer, yakan kawo su ciwon hawan jini, su ciwon zuciya da har diabetes. To amma kuma idan aka wanke ta sosai yana rage wannan yawan arsenic da ke cikin brown rice ɗin. Ba wai duka dole brown rice yana da arsenic ba, amma ya danganta da inda aka noma shi. To wannan kenan. Bayan nan kuma sai kuma bayani akan abin da ake kira glycemic index. Na ce farin shinkafa tana da sukari da yawa. To ana gane sukarin da ke cikin abinci ne da ana amfani da abin da ake kira glycemic index. Wato wani mizani ne, ma'auni ne da yake farawa daga 0 zuwa 100. Wanda ya kasance daga 0 zuwa 55, wato 0 to 55, to wannan abincin da ya kasance haka to yana da abin da ake kira low glycemic index. Wato glycemic index abu ne wanda yake gwada yanda abincin da ka ci yake iya ɗaga ma sukarin jininka da sauri ko kuwa a hankali ne ko kuwa da sauri ko kuwa yaya. Idan mizanin na abincin akan wannan glycemic index ɗin ya kasance ƙarami ne, wato 0 to 55 shine low. So ya kasance in ka ci irin wannan abincin ba zai ɗaga ma sukarin jini da sauri ba. Akwai kuma medium, wato daga 55 zuwa wajen 69, 56 zuwa wajen 69 medium kenan. Then akwai kuma high daga 70 zuwa 100. So abincin da ya kasance high to ya nuna cewa lallai in ka ci nan da nan jikinka zai markaɗa abincin ya tatsi sukarin da ke ciki ya jefa shi a cikin jini. To wannan zai iya kawo ma mai ciwon sukari illa nan da nan. Saboda haka shinkafa tana ɗaya daga cikin wanda take da high glycemic index. Saboda ita glycemic index ɗinta na brown, white rice ya kama wajejen daga 70 sama da 70 ne. Shi kuwa brown rice glycemic index ɗin shi daga 50 ne zuwa har wajen 68. Kun ga ya kama low zuwa medium. To shi ya sa ake cewa shi brown rice ya fi lafiya, ya fi dacewa ga mai ciwon sukari da ya ci shi. Amma duk da yake wani lokaci kuma ko da mutum zai ci abincin da yake da saurin tasiri wajen ɗaga sukarin da ke jinin mutum, to mutum zai iya haɗa wannan abincin high glycemic index food tare da low glycemic index food. Za mu yi bayani a nan gaba yanda za a yi haka saboda a tabbatar da cewa dai daga ƙarshe sukarin jinin mutum bai tashi da sauri ba yanda zai ma mutum illa. Na yi bayani a kan cewa abun da ake kira parboiled basmati rice bai dace ga masu ciwon sukari ba, duk da yake sun rubuta a jikin buhun cewa suitable for diabetics, amma a haƙiƙani shi ma da shi da farin shinkafa da warin shinkafa duk uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Wannan ya kamata mu fahimta. Wanda kawai ya dace shine brown rice saboda shi ya fi abin da ake kira fiber, sannan kuma ya fi sinadaran da suke gina lafiyar mutum. Fiber wani sinadari ne wanda yake shi ma carbohydrate ne, amma kuma jikinmu ba shi da sinadarin da yake iya sarrafa shi idan an ci shi. So yanda ya shiga yawanci haka yake fita. Sai dai in ya je babban hanji ne, akwai kuma ƙwayoyin da ake kira su bacteria wanda su kuma suna da sinadarin da za su iya sarrafa wannan fiber ɗin sai su mai da shi kamar wani abinci kuma su fitar da abubuwan da za su iya mana mu amfani a jikinmu. So fiber yana da muhimmanci sosai. Cire wannan bayan, wato abin da ake kira bran da germ na shinkafa, a bar abin da ake kira endosperm kaɗai. Shi ne wa'innan bran da germ ɗin su ne suke tattare da fiber ɗin da kuma vitamins da minerals wanda muke da buƙata. Yanzu mun yi bayanin cewa za a iya samun abinci da yake da high glycemic index da kuma a haɗa shi da abinci mai low glycemic index. Idan har mutum ya kasance saboda wani dalili bai samu ko brown rice ɗin ba sai dai shinkafan wara ko shinkafan tuwo, to mutum zai iya ƙara lafiyan ita shinkafa white rice ɗin ko parboiled rice ɗin wajen Haɗa shi da wake. Za mu yi bayani akan wake sosai, amma wake yana ɗaya daga cikin abin da ake kira super food for diabetics. Masu ciwon sukari, wake yana ɗaya daga cikin abincin da ya kamata su lizimta. Saboda wake yana da sinadarai na ƙara lafiya, yana da fiber sosai, kuma idan mutum ya ci wake bai ɗaga sukarin jinin mutum da sauri. Saboda haka idan aka haɗa wake tare da shinkafa yana taimakawa wajen rage saurin ɗaga sukarin jinin mutum. Akwai hanyoyin da za a iya haɗawa. Hanyoyin kuwa zan yi bayani kaman guda biyu. Na farko shine idan so samu ne mutum ya samu waken shi kamar a ce kashi 70, sai kuma ya haɗa da shinkafa kashi 30. Idan mutum ya yi haka zai iya ƙarawa ko da da alayyahu ko kuma vegetables da sauransu. Amma ko da waken ya kasance kashi 70, shinkafa kashi 30, kun ga a nan waken zai kasance ya fi shinkafan yawa. To wannan mutum zai iya cin abin shi lafiya lau, amma kuma mutum dole sai ya kula da abin da ake kira portion size, wato yawan abincin da mutum zai ci. Ko da abincin mai lafiya ne, ko da ya dace mai sukari ya ci, ba zai yiwu kuma kawai ya tasa shi da yawa ba har sai ya yi mankas tukuna. Dole quantity, wato yawan adadin, ya kasance ɗan daidai, ɗan cikon hannu kaman ƙwara biyu haka. Ɗayan kuma yanda mutum zai iya haɗawa shine kaman a ce wake kashi 30, shinkafa kashi 70. To a nan kun ga shinkafa ya fi yawa. Saboda ya fi yawa, to a nan dole mutum ya kasance ya ƙara da kaman su kayan marmari ne, su salad ne, ko kuma su wasu vegetables ne da zai ƙara, kamar idan kamar su alayyahu ko miyan alayyahu ne da mutum zai ƙara da yawa. Because saboda alayyahu yana da tattare da sinadarin fiber sosai shi ma. Saboda haka shi ma zai ƙara ma abincin lafiya. Saboda salad ɗin shi ma wanda za a ƙara wanda ba a sa mai komi ba, babu salad cream, babu mayonnaise shi ma. Kada a ƙara salad cream ko mayonnaise. Saboda duk waɗannan su ma suna tattare da calories da yawa. Suna tattare da abubuwan da zai iya ma mai ciwon sukari illa, kuma suna tattare da siga su ma. Amma mutum zai iya ƙara abin da ake kira apple cider vinegar ko kuma olive oil, wato man zaitun. Wato ya yi dressing ɗin shi salad ɗin da waɗannan. A maimakon mutum ya yi amfani da ko salad cream ko kuma mayonnaise. Saboda haka wannan ya kamata a kiyaye su sosai. But ko da kuma mutum ya haɗa waɗannan ɗin, portion size, wato adadin yawan da mutum zai ci, dole mutum sai ya kiyaye shi sosai sosai. Saboda yawan adadin yana da matuƙar muhimmanci wajen, saboda ko da wake shi ma yana da carbohydrate, amma yana da abin da ake kira resistant starch. Wato bai ɗaga sukarin jinin mutum da sauri. Yana sa sukarin ne a jinin mutum kaɗan kaɗan kaɗan, ba kamar shinkafa ba. Kuma an gano cewa mutane waɗanda saboda kila ko iyayensu suna da ciwon an haife suna da ciwon sukari, to idan ya kasance suna cin farin shinkafa ko wara suka lizimce shi, to za su iya daga ƙarshen rayuwarsu ya kasance sun samu abin da ake kira shi type 2 diabetes. Amma idan kuwa suka lizimci cin shi brown rice, to an gano cewa lalle wannan zai iya zama garkuwa a gare su wajen ɗaukan shi type 2 diabetes a cikin rayuwansu.